To kaga Latinin mun muna da darasinmu na sha'anin ganin wata. Na ga wani malami yana ta kumfan baki, yana ta kumfan baki. Ni ce, bawan Allah, yaro na, yaro na yana ta kumfan baki, a kawo mai dalili. Sarkin Musulmi ɗaya ka faɗi, ya ga dalilin da za a zo a aza lasifika a faɗi ganin wata ba Sarkin Musulmi ba. Yana son a kawo mai ayoyi ko hadisai. Kaga wanga jahili na, yana ta kuma rigima, yana ta rigima. An gane shi, jira zai ji hujjoji. An gane? To kaga yaro na, in ba yana yaro ba, in mun ka tambaye ka duk cikin littafi ka kawo inda an ka ce sai Sarkin Musulmin Sokoto ya huɗu ganin wata aka ɗauka, bai da littafi. Wace shekara Sarkin Musulmin Sokoto ya fara faɗin ganin wata? Sultan of Sokoto yaushe fara ganin wata? Sai ya faɗa, bai sani ba. Sannan abin da aka yi maslaha sai ya zamo sharri da wahala ga al'umma. Wannan an yi wannan abin ne don ɗai a samu haɗin kan al'umma. Ba wai asalin ganin watan Najeriya Sarkin Musulmi ka faɗi ba. Ba haka nan na ba, ba haka nan na ba, haka nan na ba, haka nan na ba. Sardauna ya yi gidan rediyo, ya kira malamai, har da Malam Hali mai tafsiri na Jega yana ciki. Mu Jega muna da wakili, Malam Hali mai tafsiri. Ya tara su, ya ce shin ya halatta in an ka ga wata ya shiga gidan rediyo shi faɗi? Sun ka ce ya halatta. Babu ya halatta, sai ka mai da abu wajibi dole don kana jahilin ɗa, baka san kai ba. 1966 January, Sardaunan Sokoto ya faɗi ganin wata, an gane. Bayan ya faɗi ganin wata, sai ya ce umra, ya dawo, cikin azumi an ka kashe shi. Aguiyi Ironsi, wanda sun kai juyin mulki, ƙananan sojoji ba su sun ka hau ba. Hafsan tsaro shi ya hau, Aguiyi Ironsi. Don haka sun yi juyin mulki amma su kai ga nasara ba, don ba su juya gwamnati ba, amma an kashe mutane. To bayan an yi haka, sallah ta zo ta azumi. To Aguiyi Ironsi zai ganin wata. Sai Abubakar Gumi, Sheikh Abubakar Gumi rahimahullah, ya shiga gidan rediyo. Dama abokin Sardauna na, tare suke ko ina, ko yawo za a yi ko ƙasar Laraba, shi ka mai fassarar Larabci da Turanci, tun duk ya iya shi Abubakar Gumi. Shi ke ne shiga rediyo ya faɗa. To an ƙare. Shekara ta zo, sai sarakunan yanka suka taru Sokoto, ko suka taru wurin Sarkin Musulmi, suka ce sun yadda in an ga wata shiga gidan rediyo shi faɗi. Shi Sarkin Musulmi Abubakar na uku shi kenan ya ce ko kun mai san magawata, daga magawata shi kenan sai ku ce wai sai shi, don jahilci. Da haka haka an kai abin. In mutum mai zamani da uwaye ne da abokan uwaye ne ba mu mun yi. Daga haka ko muna da rayuwa sannan ba mu da ba. Mun shekara 6 zuwa 7. An gane ba yare muke ba. Shikenan an ka zo ana tafiya a haka. Sai aka zo duk inda mun ka hito da an ga wata, Sarkin Musulmi yana faɗa. 1979 ina Zuru, na ina ƙofar shago na, an ka dawo an ka ce shagon na ko kenan, an ka dawo an ka ce an ga wata. Mun ka an ka ce kowa shi kamun baki, tunda babu hanyoyin sadarwa da an kai kamun baki. 1984 Buhari na mulkin soja, Makka suka yi arfa ranar Talata, suka yi layyarar Laraba. Sai da Ɗahiru ya ce kuwa shi a Ilori ko ina Yarbawa sun yanke, tunda su kasan ita suka bi. Buhari har ya ce a je a yi sallah. Majalisar Sarkin Musulmi ta ce ba aiki ne na ba ganin wata. Da haka mu sai ran Alhamis mun kai sallah 1980. Ku je ku ɗauko tarihi, ba waɗina ka waɗa ba gaba gare ni na an kai. Ga Makka sun hawa sun yi arfa ran Talata, sun yi sallah ran Laraba, mu ku sai ran Alhamis mun kai sallah. Yarba su sun bi su.
Sidi ya ce yanke dabba ta, ya ce abin ga, amma an ka ƙi. To wannan matsala, inda aka fara samun matsala duka farko 1992, 1992 an ka fara samun matsala. Sarkin Musulmi Ibrahim Dasuki shi Sarkin Musulmi. Yadda an ka samu matsala, ba wai labari aka bani ba, limami nake. Sai aka zo da mu da Makka, mun ka ga watan azumi ɗaya rana, mun ka ɗauki azumi ɗaya rana. Mun ka zo, sai mu watan azumi ya muna 29 an gane, mun ka yi sallah. Saudiya ba ta yi sallah ba sai 30 ya yi mata. Kaga tsakaninmu mu da yanzu an samu kwana guda. Ina biye da wannan lissafi, da asuba kamin je masallaci na buɗe JBC ta, babu hanyoyin sadarwa, sannan sai ni ji lalle su sun ce kuma watan sallah, watan azumi ya musu 30, Zulqa'ida wa Shawwal, Shawwal dama ya musu 30, Zulqa'ida ya yi 30, kaga duk 30 30. Mu ko a watan azumi ya mana 29, kaga babu za mu haɗewa da su. Na ji shi da asuba tun sannan ce to akwai jidali. Da haka da an ka taho, kaga mu tunda mun yi azumin mu kwana 29 mun gama, mun yi idi, watan sallah ya yi 30, Zulkaida ya yi 30, shi su ko sun ci hada na azumi ya yi 30, shi na za mu sa kwana guda akwai shi don haka ni tsaye ni ce ni kam ba na mai da watan Zulƙaida ko Shawwal 30, tun da ba Januwari na ba, ba Disamba na ba. Ban yi. Lokacin Malam Abai ya tafi Makka, Malam Usman yana Ibadan, yana Shagamu. Ni ɗaya na ba wahala da ban ci ba. Mutanen Sokoto sun kama, muka zo muka yi sallan mu. Tunda mun yi 29 azumi, Shawwal ya yi 30, Zulƙa'ida ya yi 30 gare mu, Zulhijja ya kai 10, muna idi ko ba mu yi? Mun kai idi. Da mun kai idi, an ka gama, Sarkin Musulmi bai yi ba Dasuki. Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi rahimahullah, kai kaɗai gayya, yana dawowa ya sauko daga, don yana nan sannan 92 ne, don 93 ya rasu. Yana saukowa aka ce, ala gafarta malam, Najeriya ga yadda aka yi, wasu sun ce ba su yin sallah sai an hau Arfa, wasu ko sun ce a'a, tunda wata ya kai 30 su za su yi sallar su. Sheikh Abubakar Gumi ya ce wanda sun kai sallar idi 10 ga watan Zulhijja su sun kai idi, wanda suka yi sun ka ce sai an hawa Arfa aka yi, ya ce su sun yi laye dai, tunda laye ba kwana 3 na aka yi ba. Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi abin da yake nan, ba wai labari na aka bani ba, ni na shugabanci idi yau shekara 34, ko wani malami ma ko yawa ta bai ba. Ka gane? To aka zo da yake ana son gaskiya, da shekara ta zo aka ga za a samu, kaga shi Abubakar Gumi ga dai hukunci, ka gane? Allah ya mai cika kamin baɗi, kamin shekara ta zo. To sai Sarki Musulmi Dasuki ya kira manyan manyan malamai, hadda lokacin Sharif Saleh na Maiduguri aka kira Sharif Saleh, Sheikh Sharif Saleh. Suka ce in dai mun ga wata har ya kai mu mun ka gane, ba ruwanmu da sai an hau Arfa. Kuma bayan can mu ma mun taɓa yi wanga Arfa, sun yi Arfa sun kai sallah ba mu yi ba. Kun gane? Sai aka ce to shikenan, an ƙare wanga hukunci, ba sai mun auna da Saudiya ba. Kun gane? Muna nan mun ka komo normal daidai. Dasuki ya wuce, Maccido ya taho, tun daga sannan ba mu koma samun matsala ba, sai da wanga ya hau, sai ya dawo ya rikita al'amari gaba ɗaya. Mu ko sai dai rikita ma jahilai, ba mu ba. Kuma babu ɗan malamin da aka haifa Najeriya wanda muka jin tsoro ga matsala, ko ɗan wana, ko dokta, ko profesa, ko tsoho mai alkibba 10, babu ruwanmu da shi. Karatu na za ta wa'ai da tarihi, ka gane ko? Da tarihi. To a wannan kenan.
Sai aka dawo ya rikita al'amari gaba ɗaya. Sannan tun daga Sir Abubakar na uku har Dasuki har Maccido, yadda suka faɗin ganin wata ba haka wanga sarkin musulmi ka faɗi ba. Za mu gwada muku yadda aka yi. Idan dama in uban ƙasa ko hakimi ya ga wata, zai faɗa ma emir ɗin shi. Emir ne ya kira sarkin musulmi ya gaya masa an ga wata. To da ya ce haka, abinda kawai aikin sarkin musulmi ya ce mun samu sanarwa daga mai martaba sarkin Gwandu, ko mai martaba sarkin Borno, ko mai martaba sarkin Kano, ko mai martaba na Zaria, ko mai martaba na ina, na Zuru, ya ce an ga wata, sai shi sai faɗi. Kun ga ya koma maga wata ne kamar yadda wancan ya yi. To shi ko wanga sai ya taho wai ko emir ya kira shi ya gaya mishi an ga wata, wai sai kwamitin gida ne da ya tara su sai sun yadda. Kun gane? Ba haka duk inda an ka yi baya ba haka aka yi ba, mu ba yara ba ne. Ya saba abin da duk magabata ne sun ka yi duka, ya saba musu. Mu kuma mun saba mai, mun saba mai, mun saba mai. Duk abin da za a yi an daɗe ba yi ba. To da aka zo ana wannan, sai an ka samu matsala. Farfesa A.A. Gwandu rahimahullah, mun yi mitin da shi Kebbi TV. In ba yanzu ba, duk daren ganin wata sai an sako mu. Farfesa A.A. Gwandu shine shugaban ganin watan sarkin musulmi. Akwai shekarar da ya ga an ga wata, ya tabbatar da an ga wata, ya ƙi, har ya ce ɗan yaro, ɗan yaro. Haka an kai ga BBC, an kai, ba abu na wanda an kai ɓoyayye ba. Tun da shi shugaban kwamitin ganin wata ya yadda an gani, sarkin musulmi ya ƙi yadda. Tun daga sannan an ka samu matsala, aje mai kaya ne, mun shiri da shi. Kaga ya saba ma duk abin da magabata suka yi. Akwai shekarar da yake wanda kamin ƙarfe 8 na dare sai ya ce wai ya rufe ganin wata, wai ya rufe, wai ya rufe, wai ya rufe, wai ya rufe. Eh, jahilai ya rufe ma, ba mu ba ne. Wai ya rufe, wai ya rufe. Wanda can magabata tun lokacin Sir Abubakar na uku, 12, ƙarfe 1, Kaduna ta taɓa rufe rediyo, gidan rediyon ta, ta rufe 12, ya ganin wata ta buɗe ta yi sanarwa. In ana faɗi ne garkar babanmu Alhaji Baraya nan aka aje rediyo har 12 dare. Kuma wannan tonton da kuka ana yi yanzu ba haka aka yi ne ba, sai an faɗi an ga watan sannan aka yanke shanu da daddare. Ba haka ake yi ba, a kwana na aiki. To 12 dare, wuce 12 dare an faɗi ganin wata, amma yanzu ƙarfe 8 ta ya ruhe. Kuma duk jahilan malaman ga sakarkaru ba su san abin da suke yi ba, wai faɗa bakin mutum yake, wai yana kunhwa, yana baki, wai baki ne yana kunhwa, waƙa faɗin ma sarki ganin wata wanda ba sarkin musulmi ba. Gwamnati ta sa shi ba, gwamnati ta sa shi ba, ko gwamnati ta sa shi ba mu yi. Kuma ba cewa mun kai ba mai ganin watan sarkin musulmi ba, ba cewa ba mu yadda ba. In an ka ga wata ya faɗa, muna tare da shi. Amma mu mun tabbatar da an ga wata, shi ya ƙi yadda, ba mu bi ne. La ya ta'atta abadan da dautar farfesa ya daɗe. Kai sabon haka gaba, mu mun kai shekara 34 muna garaka, kai sabo ne gare ka. Sannan in mun ka zo shirin za mu zo da littattafai, mun taɓa jera su wajen 10 a nan. A cikin Jawahirul Ikilili, wurin ganin wata, abinda aka ce, idan adilai biyu sun kaga wata, suka zo suna ba wani labari, ba kai suka ba labari ba fa, amma kaji suna ba wani labari cewa su adalai guda biyu sun ga wata, ya ce wajibi ne ka tashi da azumi. Ina sarkin musulmi? Ina yake? Amma mun in sarkin musulmi ya faɗa, ba cewa mun kai ba mun yi ba. Amma yanzu kamar munan Jega Birnin Yari nan, mutum 100 sun kaga wata, wai mu ba mu ɗauka azumi, wai sai sarkin musulmi ya yadda. Wai ya sa mu Qur'ani, ya sa mu hadisi, kuma kwaraga mun Allah ya ɗaya mishi albarka. Shi sabon shiga ne baƙe bature da heƙe ga wagga haraka. Abinda Qur'ani ya ce, faman shaida minkum shahara falyasum. Da kaga wata tai ka ɗauka, inji Allah. A ciki ne shi Abubakar Mahmudu Gumi, duk malaman da an Najeriya daga ƙarami har babba na yarda da shi da su. Kowane na ko an Najeriya malami yanzu Da farfesa da doctor da wa, na hidda da Abubakar Gumi da shi, don na san shi harka Allah ta shi kai, bai tsoron kowa, don shi kawa shugaban ƙasar soja faɗa. Kai ko gwamnan jiha ko ba ka iya faɗa, ko sarkin garin ku ba ka iya faɗa, mi ruwana da kai? Mi za ka walshe ni? To mutumin da ya zo ya ce ciki abin da ya ce wal biladul islam kulluha wahida, a cikin wannan aya cikin Suratul Baqara, ya ce garuruwan musulmai duka gaba ɗaya na gudana. In Makka an ga wata, ina tashi da shi. In Nijar an ga wata, ina tashi da shi. Duk inda aka ga wata ina tashi da shi, azumi na daidai yake. Musamman Nijar, ko da masu saɓani maɓali ɗinsu da ake magana da mu da Nijar duk gudana. Da mutumin Jega da mutumin Kamba da mutumin Tunga Gyaro da Feka da Gaya, duk ba wuri guda ba ne. Dole dole Kaina, dole Faransi, duk ba wuri guda ba ne. To mene ne bambancin mu? Ko madali ne an ka amfani duk muna nan duka. To inni da ta gani ni ɗauka shikenan, sai in ce na saɓi Allah. Bai san karatun ba, za a yi mishi karatun. Yanzu wannan kanun labarai ne mun ka bayar. Sannan ga tambaya: Bahillace ko mutumin ƙauye yana can inda muka yi noma, ina ya Sama'ila, muna can abin ga abin ga mai sunanta Kaca, ka san ga Kwara, ka yi ganin wata. To kana nan sai ka tar da kanka bukkoki mun kai, mun ka koma daji muna kwana, ko ba haka ba? Nan mun kai kwana, muna nan muna bukkokin, muna daji muna noman shinkafa. To yanzu ko da ka tar da kai ran 29 sai ka ga wata, ko bahillace na daji ne yana noma yana kiyo, ko da tar da kai sai ga wata gare, sai ya jira sarkin musulmi ya ba shi umarni? Don kana jahilin da. Sumu li ru'yati wa afdiru li ru'yatihi. Lamu ko da ya zamo lamu ta'lili ko lamu mulki ko baka ko lamu ikhtisas, inji malaman usulul fiqh. To lamu ta'lili ne da an ga wata shikenan. Amma yanzu wai mu 100 ne, in mun ga wata nan Birnin Yari, wai ba za mu ɗauki azumi sai sarkin musulmi ya ba mu umarni, don jahilcin tsiya da rashin gane addini. An gane ko? To na ga sun fara na, to za mu yi, in ba sani ba za a gwada musu. Kaga wata, wai in kaga wata da kanka, ku 10 in kun ga wata ba za ku ɗauki azumi ba sai sarkin musulmi ya ba ku umarni. Waya za a yi kuma ka to ka yi idi, ka ce eh, don me yake sa ake yin dama idi ba don wata azumi ya cika ba? To ya ƙare ba mu yin idi in jiwa Najeriya ta ba shari'a Allah ake yi ba, babu gwamnatin musulunci a Najeriya. An gane? A garin Kano, a garin Sokoto, a garin Birnin Kebbi, a garin Zaria, akwai arna da coci ɗinsu suna zuwa lalle suna cewa Isa ɗan Allah na, ko babu? An hana su? An hana su? To balle ni da hujjoji na, ba wanda zai hana ka. In ya hana ka ma bai san ciwon kai ne ba wanda an ka hana. Babu gwamnati mahaukaciya da ka hana ka, don ba gwamnati musulunci ta ba, ba abin take wa musulunci. Sannan ka ce sarkin musulmi ka amiru na, amiru na, ka ce dama shi Jafar Mahmudu Adam rahimahullah ya magana. Shin amiru ɗin ga yana da sojoji? Shin shi na da 'yan sanda? Shin yana da kuɗi? Shin shi na da kotuna? Ka taɓa ganin amiru na bai da su? To da mi ka amiranci? Shi ne runduna haka ta yaƙi, rundunar wa'azi gare. To mina na daga ɗaya ɗa'a sai a mai da abu dole, a mai da abu dole. Kuma gobe in ya ce an ga wata, ya ce an gani, mun yadda, ba jaya muka yi ba mu. Amma shi ya ƙi faɗi, mu muna da mutanen da sun ka gani, to sai mu ban mutanen mu, mu mu bi shi. Sarakunan nan masu sanda akwai shekarar sun ka saba mai. Da daddare an ka bugo mana, mai martaba Sarkin Gwandu ya ce a yi idi, can an yi shi Gombe, can an yi shi ina. Daga baya aka zo an kai ta wani abu gare su. To ni ko hakimin kunkuwa ba a bani ba, wanda bai da albashi. To menene wanda an ji daɗi, wanda kuma adda karatun da hiwanga, mu ba mu ce kakka bi naka ra'ayi ba dan fahimtar ka ce, an ba ka hana mu mu bi namu. Kuma ba yanzu mun kawara, mun kai shekara 34 muna ga haraka, kai sabon shiga kake ga haraka. Sannan babu inda an ka ce dama ganin wata, mi ka tabbatar da ganin wata ko sallah, a ga wata ko wata ya cika 30, an gama. Qur'ani ya tabbatar da wannan, hadisi ya tabbatar da wannan. Babu dalili wai idi. Je ka duba, in shugaba ya samu matsala, Ko ba ka shugaba kana ba da idi. Ka duba sharhin Zarqani na Muwatta Maliki. Ai lokacin da Usmanu dan Affana radiyallahu anhu yana amiru, an ta aikin hajji, an ka tsare shi kwana 40 har lokacin sallah ya taho. Ai Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu shi ya ba da sallah, ba sai da izini ne ba. To sai ba sallah idi sai da izini? Eh, sai ba sallah idi ta bakin sai da ɗayaro. In ka ce wai sai da sarki ya ba da umarni aka juma'a, ko ya ce to mutane Enugu ha, sarki ka ba su umarni, mu mun gama da wanga, kai ci ai saura baka san kai ba. Eh.
Sauran ƙasashe na musulmai su suna da irin wangan rikici a Najeriya na cewa sai sarkin musulmi su ya ba su umarni?
Wato ƙasashe kamar Saudiya, ai ko nan ka san matsalar da aka samu. Na farko, mutum shi yawanci Najeriya ba addini ka shugabanci ba, dokar ƙasa ka shugabanci. Dokar ƙasar Najeriya ta samu Qur'ani, ta samu hadisi, ba ta Allah ta ba. Don sashe na ɗai abinda aka ce, wannan kundin tsarin mulki na Najeriya, dokar ƙasa, duk wata doka da ta saba mai ka ɗauka babu ta. Ƙur'ani da hadisi ya saba mai ko bai saba mai ba? To don wanga shirme ma da muke a ciki ne, ka gane ko? Don haka yanzu kamar Saudiya, ai su buɗe kotuna suka yi. Ran dubin wata gaba ɗaya sai a buɗe kotuna, kwagga wata ya tashi waɗi kotu, ko mutum guda na hawa. Saudiya ana yin azumi, ana yin sallah, kun gane? To su sun buɗe, mu ko a'a, ƙarya ta koma an ruhe, wai an ruhe ganin wata. Kaga sun saba ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ai hadisin da yake Annabi sallama an ɗauki azumi, bayan an ɗauki azumi ana na 30, wasu suka dawo suka ce mai sun ga wata da ya wuce. Ya ce ya faɗa Bilal a ta a yi sanarwa kowa shi azumi gobe a taimi. Sannan su sarakuna ba wai aji azumi ka damun su ba, idi. A'a, akwai sanda aka cewa kai ka tai ka aji azumin ka, amma kaka ta idi sai sarki ya hau, saboda su ba addini a gaba gare su ba, wannan idi ta gaba gare su. Sannan duk yadda kai Najeriya ka haɗa kan mutane, baka iya haɗawa. In an ce wasu kasu yi idi sai sarkin musulmi yayi da sauran sarakuna, to wansa ake kuma na sallah in wasu suna ya kamata a yi a hana su. To wai bai damu sarakuna ba, su na bayan ga wanda zai su riga sarakuna, su a matsalar su. To an taɓa sallah Najeriya guda? Mu dai je ga ba taɓa yi ba. Ko an yi sarki yayi nan gobe ko banda gobe sai yan zandon mu sun yi. To ina haɗin kan da an ka samu? To ya kamata ka mutum ya shiga matsala. Yanzu wannan kanun labarai na ban mu je gare da zamu wannan bayani ba. Kuma duk wanda adda hujja ce, ko a rubuce ko a bugu, shi bugo muna in mun ka taho. Kowa adda hujja ce, ko a waya ko a ina, shi bugo muna in muna shirin, ko to tambayoyi ya kawo hujjoji na in su hina mu za mu bin nashi bale bai da su. Mutane ba sani wai sarkin musulmi kaza kaza kaza. To sarkin musulmi kai bayan ganin wata mai aiki ne haka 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 amiru, eh, ko ba har yanzu mu jaya muka da sarkin musulmi ba, ba mu jayayya, ba mu da ba jayayya ta muka da shi ba, amma ba mu ganin wata ko mutanen mu su ga wata, ko a ga wata ya gari 50 waya dawo kai. Ko nan sarkin ya wuri akwai shekarar da ya samu ta tana yau ko ɗauki azumi ko ba shi ba. To shikenan, kai yanzu mutanen ka sun ga wata wa'inda kai ka yadda da su don addini suka yi, ba abin da ya haɗa mu da mutane sai addini. To sun ce sun ga watan ga, kai ka tabbatar da mutane ne masu imani, an gane? Sai ka dawo ka ce wai kai ba ka sallah sai sarkin musulmi yayi. Na goma da sarkin musulmi yayi, in ya daidai muna tare da shi, in bai daidai ba mu tare da shi. Eh.
Abin da ka bani mamaki, ga musulmai can a Lagos, Alaba, an ci zarafin su, an wulaƙanta su, mata da maza. Amma sarkin musulmi sun yi to ga media suna kuka, sarkin musulmi ya kasa cewa ko ƙala kan matsalar ta shafi.
Kun ji abin da Malam Jamilu ke faɗa a Alaba tamu ta Lagos, inda mutanen mu suke. Malam, masallacin da an ka rushe ya kai 40. Wani ya kai min guda an ka bari wanda Shagari ya aza shi, Sheikh Gumi te ya buɗe shi. Duk an rushe, mutanen mu na kuka suna komi. Wato abin da ya kamata mutane su gane ba su ganewa. Kuma malaman da yawa da kuma kabilancin da aka sawa. Sarkin musulmi ba ya da wani dama ga abin da shi ka iyawa. Abin da sarkin musulmi ka iyawa shine Kawai ya shiga gidan rediyo shi faɗi ganin wata. Ba ya da ƙarfin da zai ja da gwamnati. Yanzu Sheikh Dr. Aliyu Bashir Aliyu Kano, ai yayi maganan cewa wannan shugaban hukumar zaɓe da an ka saba mai da shi ba. Sarkin Musulmi bai iya wannan. Dan ya hito dawa yana iyawa, ba layin shi ba ne. Mu ma'aikatan Allah, mu malamai ma'aikatan Allah, mu ɗaya ka wanga aiki, mu ɗaya kai yasa sai da ya ce shi ma'aikacin Allah na, ma'aikacin Allah ɗai ka tahowa shi wagga. Sarakuna ƙarƙashin gwamnoni suke. Kai, ga dokan Najeriya wa sarki mai sanda ƙarƙashin chairman local government yake. Shi a dokan Najeriya, ba wai ƙarƙashin gwamna ba. Ga dokan Najeriya, ko sarki mai sanda in zai ta, sai ya faɗa ma chairman local government ɗitai. Shi a dokar da an ba haka ba ne? Haka dokar take. Iyaka da'a ce da biyayya da ake. To ya sarki zai yi gona ya abu ko wani abu ce wanda aka ce an dakatar da shi? Kaga mu ba ya dakatar da mu. Don yanzu koli a ce a kama ni a kai ni gidan yari, ko can ta wa'azin gana zan yi, to an dakatar da ni? Ko gidan yari aka kai da wa'azin zan ci gaba da yi, an dakatar da ni? Kaga babu dakatarwa. Amma mutumin da aka yi gwamna na iya dakatar da shi, to ina abu kai? Kun ga babu. Da haka sarki bai iya komi. Mutanen mu su wai gashin Alaba an yi kaza, to mi zai cewa? Bai iya komi. Gaba ɗai a Lagos ta, jihar Lagos ta shi ƙarhin shi ya kai Lagos ne? Bai da ƙarfi Lagos. A'a, Sultan of Sokoto aka cewa, ba sarkin musulmi Najeriya ba ne. Sultan of Sokoto ake cewa. Sultan of Sokoto ake cewa, ba wai sarkin musulmi. Wannan ba da ake bayani ne kawai ake. Yanzu kaga babu wani wai wanda za a cewa ga sarkin musulmi ne na Najeriya. To me yake faɗa mana abin da zai yi? Ba abin da yake iyawa, babu. Kai, ka san ga dokar Najeriya, sulhu ɗin ga da aka yi a kira ka gidan sarki, babu dokar da ta ce a yi shi. Amma in DPO ya to yana biɗakka, ko kotu aiko tana biɗakka, kana zuwa ko baka zuwa? Su ne gwamnati. Don haka ya kamata a san daura da wanda duka ga suna rigima ce, ba gaskiya suke gaya mutane ba. Babu, ƙungiyoyi ne ke amfani. Yawan da Dr. Bashir Ali ya yi Kano, yanzu waƙa iya haka? Wani sarki ka iya haka? Ba ya iyawa. Shugaban ƙasa ya abu a ce a'a, muna son a gyara harajin gada an kasa, ba mu yadda ba. Sarki musulmi ka iya wannan? Ya yi me?
Jaddadawa.
Eh?
Ya ƙara jaddadawa, ya ce suna nan kan bakarsu akan wayannan magana.
Shi Dr. Bashir ko? To kaga mu Dr. Bashir yanzu muna mu ƴan kwamiti ne, mu muna cikin ƙungiyar, muna cikin ta. Ga muna faɗi abin da ya faɗa, muna goyon baya ne. Malamai na nan kuma, to mu dai ka haka. Ko malaman da kawo gwamnati fada ma yi musu gugu maɗa ya CD, ba su iya wannan, ba su iya. Sai malaman Allah. Duk malamin ƙungiya bai iya shi faɗa da harkar ga, bai iyawa. Ka gane? Ba su iyawa. Don haka muke da wannan ƙungiya. Ba su iyawa, ba su iyawa. Za ka kaɗi galehin sarkin musulmi, ba aikin shi ba ne. Ka ji ana waɗin sarkin musulmi biyarin ne. Ka gane? Biyarin ne. Yanzu sarkin musulmi nan ƙasar ƙane ne ta. Yanzu yana iya naɗa hakimin ƙunƙuwa nan? Yana iya? To zai ce Neja shi zai naka iya. An lalata abubuwan yadda kaka sanin su, ba irin nan da ba. Tun da tura sun ka ci mu da yaƙi, an ka lalata wannan sarauta. Ba su iya komi, babu. Tun da tura sun ka yi gwamnan Kaduna, duk abin da ya wa sarkin musulmi wahala, Kaduna ya kawo. Lokacin da Sheikh Gumi rahimahullah ya zo ya yi magana ba liman mai sallah da taimama, da ya to sun kai tasu sallah, ba daga fadar sarkin musulmi aka rubuta takarda ba, Sardauna Ahmadu an ka ba takarda ya kai ma gwamna a Kaduna. Shi ko dama mutu shi a sakataren sarkin musulmi da ya biyo abin nan, ka gane ko mai aka ce shi, Bakura ko inda makaranta take, ya tsaya ya ce mishi, to ga ƙararka an kai, za an kai ma gwamna Kaduna, ga abin da an ka ce, ni rubuta takarda, dama aboki ne na. To tun sannan abu yake. Gwamna ya zo Kaduna, an gama da kowa, babu wani wanda ke iya komi, babu. Ba wancan sanin mahicin da na ake magana.
Tun da Turawa sun ka ci mu, 1901 ne sun ka ci mu, tun sannan an gama da mu. Ka gane da abin ga yake ko? Tun sannan an gama da mu. Ba mu da wannan ƙarfi, da sarki musulmi bai da wannan ƙarfi. Komai ba zai iya yi ba. Ka ku gama laifin shi. Babu ta. Bale ganin wata, wannan ganin wata ma kun ji yadda an kai, tunda sarakuna sun kace sun yadda shiga shi waɗi. Amma in emir ya ga wata gari ne ya ce a faɗi, to ba wai sai sarki musulmi ya yadda ba. Kun san akwai shekarar da sun kawa yan jarida sun kawa sarki musulmi ɓanna. Ganin watan sallah na, sai suka zo suka aje kayayyakin su ga garkar sarkin musulmi. Yan rediyon Sokotowa sai ka sun ce to ga wata tawaga da gari kaza sun ce sun ga wata. Ba ka sun kai mai ba. Ga wata tawaga daga wuri kaza sun ce sun ga wata. Dole an ka faɗi. Tun da kamin shi waɗi, yan jarida sun waɗi ko ba su waɗi ba. Sannan abin da ka san in gaya maku, su wasu malamai da ka gani wawaye ne, dolaye ne, ba su da wayo. Kun ga security da muke da shi, duk sallar da an kai Najeriya in an ga wata security sun sani. Security report suna da labarin an ga wata. Ba wai a'a saura idan ka su security ba zuwa suka yi su haɗi ba, ba su layi ba ne. Amma yanzu in sallah mun kai kana ganin mun yi laifi, to su security suna da labarin an ga wata Najeriya ko ba gane ba. Security report suna da labari. Da haka in suna labarin an ga wata, ko ka zo kan hauka ka aikin ba za ta kai. Tun da an ka gane shi ana gani, ganin wata ba ya ɓoye. Kuma a ga wata gari ya yi ɗari. Ta dawo a ce wai sai sarkin musulmi. In an ga wata Saudiya ɗauki azumin ka in ka ga dama. In an gane Nijar ɗauki in ka ga dama a je, ba mai ce maka wanda bai yi ba, wanda bai yi ba ya toshe kawo mana Qur'ani ko hadisi. Ko maganganun malamai. To nan da za mu dakata, abin da muka faɗi daidai Allah shi ba mu lada, muku su Allah ka yayi muna bukatocin mu da alheri, Allah da shi biya mana. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.